Ta ce, "Assalamu alaikum malam, barka da shan ruwa. Don Allah malam, yi mai miji girki wajibi ne ko ba wajibi ba ne?"
Allahu Akbar! Tana tambaya game da yi ma miji girki wajibi ne ko ba wajibi ba ne. To, yi ma miji girki wajibi ne. Ya kamata mutane su gane wannan, domin ita mace da ta gani, duk lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara miki zama ƙarƙashin miji, to abin da duk zai faranta ma miji rai ya wajaba ki yi shi. Lokacin da aka ce an ɗaura miki aure tsakaninki da miji, to yanzu fa ɗa'an da ake so ki masa yafi wanda za ki ma iyayenki. Dan yanzu da innanki da babanki ba su da iko a kanki kamar mijinki. Ina fata an fahimta. Mu kalli hadisin Zainab ibn Yazid al-Ansariya, Allah ya kare da ita. Wata rana a Madina suna zaune kawai sai matan ta ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta zo ta gaida Annabi. Ta ce, "Ya Rasulullahi, matan muhajiruna da ansaru sun aiko ni wajenka. Sun ce in tambaye ka, Allah ne ya ce ai sallah biyar a yini, amma maza su je masallaci, mata su yi a ɗakunan su?" Manzo Allah ya ce mata, "Haka ne, Allah ne ya ce." "Allah ne ya ce maza su je jihadi, mata su tsaya a gida?" Manzo Allah ya ce, "Allah ne ya ce." "Allah ne ya ce in mace ta yi aikin hajji shekara guda ta ɗauke faralinta, ba a so ta yi ta konkoma ba, amma shi namiji ana so duk shekara in ya samu dama ya koma?" Annabi ya ce mata, "Allah ne ya ce." Ta yi ta tambayoyi, manzo Allah yana ce mata, "I, Allah ne ta ce. To mata sun aiko ni in gaya maka, wai su mata wani tanadi Allah ya musu?" Manzo Allah ya ce tunda mata suke a duniya ba su taɓa magana mai hikima kamar wannan ba. Tunda suke. Sai annabi ya ce, "To ki gaya musu wannan tambaya da suka yi, duk matakin da namiji zai iya takawa Allah ya bashi, su mata Allah ya tattara musu shi ƙarƙashin abu guda, shine su yi da'a wa mazajen su. Karkashin wannan duk an tara musu komi gaba ɗaya. Don haka girki wajibi ne. Diyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ita ce Nana Fadima, da aka kai ta gidan miji hannayenta sai da suka kukumbura saboda daka da niƙa. Ta aiko ma manzon Allah a saye wata kuyanga a aika mata ta riƙa mata aiki. Annabi ya ce, "A'a, na fi son ki sha wuya a duniya da in kin mutu ki shiga aljanna." Duk macen da take mafarkin ta ji daɗi a duniya ta shiga aljanna, annabi ya ce ko kamshin aljanna ba za ta ji ba. Don haka ki yi haƙuri ki ci gaba da wannan. To kaga ba macen da ta kai Fadimatu daraja. Allah maɗaukakin sarki ka samu dace, kuma Allah ka yi mana muwafaqa. Anan ya kamata mu dakata. Abinda muka yi daidai Allah ya karɓa ya ba mu lada. Abinda muka yi na kuskure kuma Allah maɗaukakin sarki ya fi mana. Wa aqulu ma aqulu, astaghfirullah al-azim li wa lakum, innahu huwal ghafurur rahim. Ruwa cikin Alqur'ani, tururuwa. Ka ce, to me hikiman yin tururuwa? A'a, wallahi akwai hikima. Tururuwan nan da ka gani tana cikin manyan bayin Allah. Akwai wani babban waliyin Allah, wakila aka ce annabin Allah. An fita za a tafi roƙon ruwa a zamaninsa. Ana kan hanya kawai shikenan sai aka ga ya tsaya kan layin tururuwa. Aka ga bakinsa yana motsi, tururuwan kuma sun tsaya. Kawai can sai ya ce, "To jama'a, sai mu huta da zuwa roƙon ruwa, tururuwa sun je sun yi istisqa'i kuma Allah ya karɓa, yau za a yi ruwa." Tururuwa ba jama'a, ka ji wata hikima ta Allah. Idan ka duba kitabu Hayatul Haiwan na Imamu Dimyadi a juz'insa na biyu rahimahullahu ta'ala, za ka ga mamakin ikon Allah da wannan ƙwarin ya mai suna tururuwa. Tururuwa wannan, ka ji abin al'ajabi da yake tare da ita. Ta roƙi Allah, shi sai da ya kawo kalmomi irin yadda take yi ma Allah kirayi ita wannan tururuwa. Wannan tururuwa da kake gani akwai aljanu tare da su, ba kuma tururuwa kaɗai ba, kusan duk dabbobi in sun gawurta sun daɗe a duniya, to jinnu yakan shiga ya rikide tare da su. In ka duba kisan sarki Hazaraj Sa'idu dan Ubaida, lokacin da ya dawo daga yaƙi, kawai sai ce yana jin bayan gari, ya ce ma'ayari ne su jira shi. Ko da ya shiga daji, a madadin ya samu wani gefe, sai ya shiga gidan tururuwa, ya tuɓe kayansa ya zauna a wajen yana bayan gari. Su kuma suka ji zafin abin da ya musu na cutarwa, suka fito suka kashe shi. Sai ya faɗi saman gidan tururuwa, sai gawansa. Ayari suka yi ta jira, suna son su ji. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'adu, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Insha Allah ta'ala, a wannan rana na Talata, 16 ga watan Ramadan, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam shekara ta 1445, za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Jiya na yi mamaki, na ce jiya Talata kabarin na aka yi shiru, kuma duk kun sha ba.
Allahu Akbar.
To malam, ana duka sosai. To Allah ya kawo, Allah ya kawo mana. Na'am, to Allah ka datar da mu. Allah ya ce falamma ahassu ba'san.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما أحسوا بأسنا إذا هم منها يركضون. لا تركضوا وارجعوا إلى ما أترفتم فيه ومساكنكم، وارجعوا إلى ما أترفتم فيه ومساكنكم لعلكم تسألون. قالوا يا ويلنا إنا كنا ظالمين. فما زالت تلك دعواهم حتى جعلناهم حصيدا خامدين. وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما لاعبين.
Allah subhanahu wata'ala ya ce falamma ahassu ba'sana, lokacin da suka ji tsananinmu ya sauka kan su, bi ihlakihim, da halakar da su, idza hum minha yarkudun, sai gashi suna nan suna ta arcewa da gudu, ayyaharibuna musri'ina, suna gudu suna masu gaugawa. Faqalat lahumul mala'ika, mala'iku suka ce da su istihza'an, saboda su ma sun mayar musu da izgili, ma'ana in kun mana izgili mu ma za mu rama izgilin da kuke mana. Sai ce la tarkudu, ka ce kar ku yi gudu, warji'u ila ma utriftum, ku dawo mana bisa ga abin da Allah ya yi muku na ni'imomi, fihi, a cikin wannan gari, wa masakinukum la'allakum tus'alu, da kuma mazauninku, la'allakum tus'aluna shay'an, ko cewa za a tambaye ku akan wani abu min duniyakum alal ada, bisa ga abin da kuka tanada na duniyan ku bisa ga tsari na al'ada. Qalu, sai suka ce ya wailana, kalma ce ta tambi kamar faɗakarwa, ya wailana, ya kai mu, inna kunna zalimin, hakika mun kasance azzalumai ne, bil kufuri, da kafirci. Lokacin da kafiri ya kafirci ya ga zuwan bala'i, to sai da kuma yana ikirari cewa fa shi lalle azzalimi ne. Fama zalat tilka da'awahu, wannan kiran da suke yi na cewa su azzalumai ne bai gushe ba, yad'una biha, suna kira da shi, wa yuraddidunaha, kuma suna konkomawa, hatta ja'alnahum hasida. Allah ya ce har muka sanya su abin girbewa, kazzar'il mahsud, ka ce wato shuka ne abin girbewa, bil manaji, wanda aka girbe shi da lauje ko da Masari, bi an qatalu bi sai, cewa aka kakkashe su da takobi, khamidi, wato maitina, suna matattu, ka kumudin na da aka ce khamidina, wato kaga kamar isti'ara ce, yadda ake kashe wuta ta mutu gaba ɗaya, su ma haka aka kashe su. Idan dufi'a, idan aka kashe wuta suka ga ta koma garwashi kawai, sai ya koma gawayi. Wa ma khalaqna as-samaa wal arda, ba mu halicci sama da ƙasa ba, wa ma bainahuma, da abin da yake tsakanin su, la'ibina, Ai abisina akan wasa, dalina ala qudratina wa nafi'ina ibadina. Mun dai halitta sama da ƙasa ne bisa ga nuna irin ƙuduran da muke da shi da kuma amfanin bayi. Sama tana da amfani ga bayi ko ba ta da shi? Tana da amfani. Ƙasa tana da amfani ga bayi ko ba ta da shi? Tana da amfani. To shi ne Allah maɗaukin sarki ce babu abin da muke dan wasa. Allah maɗaukin sarki ba zai aiki dan wasa ba. A nan subhanahu wata'ala ya sanar da mu lokacin da kafirai suka ji bala'i sai su yunkura. Wannan kuma a yadda sunan Allah take da ya ce falan ma ahasu ba'athana idza hum min hayarkum. Lokacin da suka ji bala'i sai su arce su sai za su dawo cikin mutanen kirki. To ala ayi hal, bisa ga tsarin Allah yadda yake, duk wanda bai bar saƙon Allah wato a lokacin da ya kamata ya bar shi ba sai da ya ga bala'i, to yana da wuya ya samu gafarar Allah. Kamar yanzu a ce sai gwamnati ta sa wani doka ta ce kar wanda ya sake yin kaza, kuma kaza nan da ta ce haramun ne, sai kuma gwamnati ta zo ta ƙara sa doka, sai mutane suka ce kai yanzu kan dai ma mutum zuwa yake ya bar wannan abin. To in ka bari baka samu lada ba, saboda me? Saboda ai farko Allah ya fara cewa a bari, baka bari ba sai da kaga wuya ta zo sai ka ce yanzu zaka bari, kaga an yi aikin banza. Shi yasa hatta da ayyukan alkhairi ake so ka yi shi tun kana da lafiya, tun kana da lafiya. Da aka ga littattafan fuqaha'u suna cike da cewa mutumin da yayi wasiya ya zo mutuwa ko ya rashin lafiya ta yi nauyi, ya kama cewa in na mutu a bawa ne kaza, a bawa ne kaza, a bawa ne kaza, kawai sai ya warke bai mutum ba. To me matsayin wannan wasiyan da yi? Matsayin wasiya ya faɗi, sai ya dawo da dukiyarsa ya ci gaba da hulɗoɗinsa. Kaga wannan ai bai tashi ba sai da ya ga wahala. To kuma idan ɗan adam ya ga wahala, tabbas yakan yi ikirari, yakan yi ikirari. Lokacin da musiba ta mutuwa ta sauko ma ɗan adam, to a yanzu sai ya gaskata akwai alkiyama, sai ya gaskata akwai alkiyama, kamar da yake cewa rabbi laula akhartani.
وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين.
Allah subhanahu wata'ala sai ya ce wa anfiqu mimma razaqnakum, ku ciyar daga abin da muka azurta ku da shi, min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, kafin mutuwa ta zo wa ɗayan ku. Idan mutuwa ta zo ma ɗayan ku, me zai cewa? Sai ka ji ya fara rabbi, ya kula yana cewa rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, Allah ina ma ka an jinkirta mini zuwa ɗan wani lokaci makusanci. Allah kamar yana tambaya to in mun jinkirta maka me zaka yi? Yace Allah fa asaddaqa, sai in dawo in yi sadaka, wa akun min as-salihin, in zama cikin mutanen kirki. Sai Allah ya mayar da martani me zaka ce? Wallan Allah bai ce wala ba, sai aka kawo aukar a harufin nafi mafi ƙarfi cikin harafin kore magana. Sai Allah ya ce wallan yu'akhkhira Allahu nafsa, Allah bai jinkirta ma kowace rai idza jaa ajaluha, idan lokacin ta yayi. Wallahu khabirun bima ta'malu. Allah madaukakin sarki zai ba ku labari kan abin da kuka aikata min khairin wa sharri, na daga alkhairi da sharri. Allah madaukakin sarki ka ba mu iko aikata alkhairi. Anan ana so a nuna mana aikin da Allah ya fi so mu yi, to mu yi shi lokacin da muke da lokaci. Shi yasa aka ce kar ka bari lokacin ka ya kucce, lokacin nan tsada yake da shi. Shi yasa malamai suka rubuta littattafai akan muhimmancin lokaci. Akwai Qimatu Zaman inda ulama na Abu Ghudda rahimahullahu ta'ala, ya rubuta littafi kan muhimmancin lokaci. A wannan littafi in ka diba za ka ga tarihin Abdullahi ibn Mubarak al-Khurasani rahimahullahu ta'ala. Ɗaya ne daga cikin manyan shahararrun malamai, kuma ɗalibi ne na Imamu Malik rahimahullah, kuma ɗalibi ne na Imamu Shafi'i. Abdullahi ibn Mubarak al-Khurasani, daga cikin yadda suka muhimmantar da lokaci shine wata rana aka ce da shi Imamu Shafi'i zai yi majalisi bayan la'asar wuri kaza. Shi kuma Abdullahi ibn Mubarak bai son ko kalma ɗaya ta kucce masa. Kuma a ranar sai ya zama babban ɗansa ya rasu, wanda shi ake sa ran ya gaje shi, kuma Allah ya karɓe shi. Sai.
Saboda yadda magabata suka muhimmantar da lokaci, bai tsaya wajen jana'izan ɗansa ba. Shi Abdullahi ibn Mubarak kawai sai ya ce ma ɗalibansa, ku wakilce ni a wurin jana'iza, ni kuma zan wakilce ku wajen lakcan Imamu Shafi'i. Kaga wannan sun nuna mana muhimmancin lokaci, kuma sun nuna mana tsadan da lokaci yake da shi. Don haka Imamu Shafi'i yake cewa lokaci kamar takobi ne, in baka yanke shi ba shi sai ya yanke ka. Wallahi jama'a, kar mu yi wasa da lokutan mu. Kun ga wannan lokacin da Allah ya ba mu, lokaci ne da za mu zo mu yi nadama idan ba mu yi amfani da shi ba, domin shi wucewa zai, shi wucewa zai. Inna jadidaini idza mastawlaya ala jadidin lam yughayyirhu bila. Wannan sababbin guda biyu in suka hau kan mutum sai sun mai da shi tsoho kutub, su kuma suna nan a sababbin su, shine allailu wan nahar, su kullum sababbi ne. To waɗannan mu yi ƙoƙari mu yi amfani da ɗan lokacin da muka samu kafin lokacin ya zo ya kucce mana gaba ɗaya. Idan muka yi amfani da lokutan mu, wallahi za mu ci riba. Ran da kuma muka yi sakaci lokacin mu ya kure, ba mu yi amfani da shi ba, to a ƙarshe fa jama'a, nadama da za mu yi ba ta da amfani. Domin me? Ai haihata yarta ibu zujaju idan fa'a wa ya'udu shaykhun fi shababil furhadi daraju kama darajal quruna wa ghabahum ma ghalafun wal mar'u ghayra mukhallad.
Allahu akbar.
Yayi nisa a ce tsoho ya zama yaro, abu ne an tafi, sai dai ka zama cikin lahafi ala fauti talafi lahafa ma kullu ma fata wa yufni yulfa. Da kai ta nadama ka mun zauna da malamai, mun zauna da masu abu, gashi sun zo sun wuce. Kaga wannan shine kawai nadama na banza wanda bai da amfani. Kamata yayi ka zabura ka ci riban ɗan lokacin da ka samu. Kun ga wannan lokacin da muke ciki, abin da yake da ban mamaki, malamai suna ta mutuwa da ilimin. Mun yi kwancen mu, sai malami ya mutu sai a zo a yi ta kan nadama na banza da wuce. Ai malamin na Allah ya ci kansa, wallahi akwai ilimi, wallahi akwai kaza. Musamman in ka ji Bahaushe yana yabon abu, to abin ma ya wuce. Da ka ji Bahaushe yana yabon wani malami, kai akwai wani malami a Sokoto mai kaza mai kaza mai kaza, yana raya ce ya rasu, ya rasu. Da yana raye ne ba zai iya yabon sa. Wannan wata jarabawa ce aka yi mana, an jarabe mu da hasada kuma kwari, ba mu ganin kiman malamanmu. Malamanmu yadda tarihi ya zalunce su, billahi azimi da mun san suwaye, to waɗancan jajjayen sai dai su nuna musu jaffata, amma ba ilimi ba. Sai dai su nuna musu jaffata. Yanzu misali mu ɗauki akwai Malam Bello na Malam Moyi Sokoto, yana raye, yana cikin matasan malamai a Sokoto, yana raye bai. Saudiya da sauran ƙasashen duniya suka haɗu suka fitar da wani tafsiri na manyan malamai. Tafsiri ne babba aka rubuta shi. Bayan an rubuta tafsirin, to akwai 'yan Sokoto a Jami'atul Islam na Madina suna karatu, sai aka babba su kwafi, sai aka aiko mashi Malam Bello ya diba. Da ya diba shi ne ya yi mulahaza, ya ga kurakurai a cikin tafsirin wuri kusan 29. Ya ce yana wannan wurin akwai kaza, wannan wurin akwai kaza. Nan take da ya rubuta sai ya tura ma ɗalibanmu na Sokoto waɗanda suke Madina. Da ya tura musu, sai su kuma suka yi ƙoƙari suka bijirar da shi ga gwamnatin Saudiya cewa akwai wani malami a Najeriya yana da mulahaza a cikin wannan tafsiri na. Bayan an nuna musu, sai suka ce to ai zama bai gano su ba, tunda har an buga tafsiri na a sake gayyato malaman duniya, shi ma wannan malami na Najeriya a ba da jirgi a ɗauko shi ya zo ya yi bayani in zai iya kare kansa gaban malaman. Wannan bawan Allah Malam Bello ɗan ɗan Malam Moyi ne, abokin malam namu, Allah ya musu rahama duka. Kawai aka aiko da jirgi aka ɗauke shi sai Saudiya. Ana zuwa aka ajiye manyan malamai na duniya ga sunan cikin Paul. Za ka ce ya tashi ya bijiro da waɗannan mulahazat ɗin. Ya tashi ya yi ta bayani, ya yi ta bayani. Nan take malamai suka ce masa mun yadda da guda 15 da ka faɗa, amma guda 14 sai dai mu raba da kai wallahi, saboda mu ma muna da hujja akan su. Gwamnatin Saudiya ta ce tun da har kun yadda da 15, yau sai mu soke duk littafan da aka buga, yau sai an dawo an sa wannan mulahazar na tukunna a ci gaba da aiki da shi. Shi ne suke mamaki, wai a wace jami'a ya yi karatu? Ya ce a zauren babansa ya karatu. To muna ta barin zaurukan suna mutuwa, muna ta barin zauruka suna mutuwa. Wannan shine babban hasarar da muke. Karatun da ake a zaure jama'a, wallahi duk duniya ba inda ake yin sa. Kuma ko da ka samu takardu na jami'o'i Cewa ka yi karatu, to ka sani fa, ko a jami'oi in baka bin malamai a ɗakunan, to ba kai ba malami ba ne, kai ba malami ba ne. Innamal ilmu bitta'allum. Shi ilimi ana samun sa ne da koyo. Kai ta haƙuri, kai ta koyo, har watan wata rana kai ma ka zama malami. An fahimci wannan? Yawwa, idan ko ba mu tashi tsaye jama'a muka yi karatu ba, to za mu yi fata nadama. Dan yanzu duk malamin da ya rasu a kowane gari, idan ka diba sai ka ga halifan nasa bai kai shi karatu ba. Halifan wannan malamin da ya rasu bai kai wancan malamin karatu ba. In kuma ya kai shi karatu, to bai kai shi tsoron Allah ba. Kaga har yau dai an tafi. To iri irin waɗannan abubuwa shi ya kamata mu yi wa kanmu ƙiyamun layli. Allah maɗaukakin sarki ka ba mu sa'a, Allah ka dawo da mu cikin hayyacin mu, kai mana muwafaka. Wannan wajibi ne jama'a mu tashi tsaye mu gano cewa duk abin da Allah maɗaukakin sarki ya halitta, wa ma khalaqna as-samaa wal arda wa ma bainahuma ghaibin, ba mu halitta sammai da ƙasai da abin da ke tsakankanin su don wasa ba. Duk abin da kaga Allah ya yi, to akwai wata hikima da yasa Allah ya yi abin. Sai kaji Allah ya kama suna tururuwa cikin Alƙur'ani, tururuwa. Ka ce, to me hikiman yin tururuwa? A'a, wallahi akwai hikima. Tururuwan nan da ka gani tana cikin manyan bayin Allah. Akwai wani babban waliyin Allah, wakila aka ce annabin Allah. An fita za a tafi roƙo ruwa a zamaninsa. Ana kan hanya kawai shikenan sai aka ga ya tsaya kan layin tururuwa. Aka ga bakinsa yana motsi, tururuwan kuma sun tsaya. Kawai can sai ya ce, to jama'a, sai mu huta da zuwa roƙo ruwa, tururuwa sun je sun yi istisqa'i kuma Allah ya karɓa, yau za a yi ruwa. Tururuwa fa jama'a, ka ji wata hikima ta Allah. Idan ka duba kitabu Hayatul Haiwan na Imamu Dimyadi a juz'insa na biyu, rahimahullahu ta'ala, za ka ga mamakin ikon Allah da wannan ƙwarin ya mai suna tururuwa. Tururuwa wannan, ka ji abin al'ajabi da yake tare da ita. Ta roki Allah, shi sai da ya kawo kalmomi irin yadda take yi ma Allah kirayi ita wannan tururuwa. Wannan tururuwa da kake gani akwai aljanu tare da su, ba kuma tururuwa kaɗai ba, kusan duk dabbobi in sun gawurta sun daɗe a duniya, to jinnu yakan shiga ya rikide tare da su. In ka duba kisan sarki Hazaraj Sa'idu dan Ubaida, lokacin da ya dawo daga yaƙi, kawai sai ce yana jin bayan gari, ya ce ma'ayari ne su jira shi. Ko da ya shiga daji, a madadin ya samu wani gefe, sai ya shiga gidan tururuwa, ya tuɓe kayansa ya zauna a wajen yana bayan gari. Su kuma suka ji zafin abin da ya musu na cutarwa, suka fito suka kashe shi. Sai ya faɗi saman gidan tururuwa, sai gawansa. Ayari suka yi ta jira, suna son su ji ya labarin yake. Kawai sai aka tura wasu makusanta a je a diba a ga me ke faruwa ne ga mai martaba. Ko da aka ji, za ka isko gawansa kawai saman gidan tururuwa yana kwance. Sai suka ji wani sautin waƙa yana fitowa cikin gidan tururuwa, ana nahanu qatalna sayyidul azraj Sa'id bin al-Ubaida, ramainahu bi sahamaini falam nuqta fuada. Mu ne muka kashe shugaban ƙasan Azaraj Sa'idu dan Ubaida, ramainahu bi sahamai, mun harbe shi da kibau guda biyu, falam nuqta fuada, ba mu kuskure ma gulbin zuciyarsa ba, muna harbe sa sai zuciyarsa. Tururuwa, wannan tururuwan babu wata cikin ƙwari wanda rayuwar da yake kama da ɗan adam irin tururuwa. Dan a cikin tururuwa akwai sojoji, akwai 'yan sanda, akwai immigration, akwai 'yan agaji, akwai 'yan hizba, akwai kowa ma, akwai har 'yan jarida. Wallahi tururuwa duk tsarin da kasan ɗan adam yana da shi, su ma suna da shi. Suna da alƙalai, suna da malaman zauri, suna da sarakuna, suna da gwamnoni, suna da 'yan majalisu, suna da sanatoci gabaki ɗaya. Allah ya ce hatta idza atau
حتى إذا أتوا على واد النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين.
Wannan kissa ce ta tururuwa, tana da sura kacokan cikin Alkur'ani. Allah yake ba mu labarin yadda suke rayuwa. Sai ce hatta idza atau ala wadin nam. Sarki Sulaiman dan Dauda alaihi salam ya ɗauro ayari na yaki. Annabi Sulaiman in yana tafiya, waton duniya ce gaba ɗaya. Yana tafiya da runduna na mala'iku, da runduna na rahanai, da runduna na karbiyun, da runduna na aljanu, aljanun duk dangoginsu gaba ɗaya. Yana tafiya da dabbobi, yana tafiya da mutane, waliyan Allah, salihai, mu'mini, kowane kala Annabi Sulaiman yana tafiya da shi, da tsuntsaye da kowa. Ana cikin wannan ayari ya tunkaro wata tawaga a ƙasar Yaman, wani fili inda alƙaryar tururuwa take. Kawai sai ji suna shela. Kafin kamar yana nan Gusau, tururuwan tana Kwatarkwashi. Kafin ya kai wajen da mil 3, sai ji kawai tururuwa ta fito tana shela: "Ya ku ƴan uwana tururuwa, udkhulu fi masakinikum, kowace ta koma gidanta ta shige, la yahdimannakum Sulaiman wa junudihi wa hum la yash'urun." Fatabassama dahikan min qawliha. Da Annabi Sulaiman sai ya murmushi, sai ya yi dariya saboda maganar da ya ji tururuwa tana yi. Yana jin wannan sai Annabi Sulaiman ya ce aiki ya same mu. Ya umurci jami'an tsaro, ya ce sai a tsaya bakin nan, sai a canza hanya. Ya ce in mun taka tururuwa ɗaya, Allah yana iya sauya mulkin ya mayar da shi wani wuri. Aka tsaya kan wannan kalman sai da aka ɗauki kwanaki, al'umma da yawa sun zuba lahira akan kafin a iya naɗo tawagan a shakwana akan wannan layi. Annabi Sulaiman ya ce dole dai a tsaya. Haka aka tsaya, aka kada, aka juya. Shi kuma Annabi Sulaiman sai ya ƙarasa, sai ya samu tururuwa, suka gaisa. Ya ce mata, na ji abin da kika ce, ai maza a shige kar mu zo mu taka ku, ai mu ba azzalumai ba ne. Tace a na ci ai wa hum la yash'urun, saboda girman da kuke da shi za ku yi aikin ba kuma san kun yi ba. To anan ne Annabi Suleiman yake tattaunawa da ita, yake tambayan ta ya kuke. Tace masa anan yadda kuke ku mutane, mu anan akwai tururuwa kabila sama da 80,000. Kabila kabila, muna da kabila sama da kwara 80,000. To wannan ƙaba'in nasu a ciki Annabi Suleiman yake tambayan ta yi ta gwaggwada mai wasu daga ciki, waɗannan sojoji ne, waɗannan 'yan majalisu ne, waɗannan kaza ne, waɗannan kaza ne, waɗannan kaza ne. In ka koma cikin Kitabu Hayatul Haiwan, kai ma yanzu kana iya gano jami'an tsaron tururuwa, za ka gano jami'an tsaro. Shi ne har Annabi Suleiman yake ce ya na ganki kin yi baka? Ta ce duniya ba gidan jin daɗi ne na mumini ba, ko na ji daɗin ma daɗin zai zo ya gushe, don haka na zaɓi Allah ya bar ni a haka. Yace to ya naga kin tsuke, nan yayi tudu, nan yayi tudu? Tace ɗamara ne na bin Allah, duk wanda bai bi Allah ba wallahi zan yaƙe shi. A cikin ƙabilun su take magana. To Annabi Sulaimanu da ya wuce a cikin tafiyan, bayan ya tsallaka sai ya tadda a bakin teku. Dan shi in yana tafiya, in ya kai ga teku, a yanzu ake haɗa gada, a yanzu ake hawa gadan, kuma a yanzu za a naɗo gadan a wuce da ita. Kasa Annabi Suleiman ya yi mulki. Da ya ga wannan tururuwa ƙwaya ɗai tana tafiya, kawai shi kenan sai yake tare ta, yake tambaye ta ina zaki? Ko kafin ya tambaye ta, ya ganta da abinci a baki tana tafiya, sai ya ci gaba da binta ya ga ina za ta je. Tana zuwa bakin teku kawai sai ya ga ta hau saman ɗan ciyawa, ashe akwai wani kunkuru da ya fasa kai ne, sai ta hau kan bayan kunkuru. Tana hawa saman bayan kunkuru kawai sai aka kunkuru ya yi riba, sai ya koma cikin teku ya nutse. Bayan awoyi sai aka kunkuru ya fito, sai ga tururuwa nan ta sake kama ciyawa. Sai Annabi Suleiman ya ce ina kika tafi? Ta ce akwai wata ƴar ƙwaranya can ƙarƙashin teku, Allah ya kowala abincinta a hannuna, duk inda nake in ta jin yunwa to ni zan ɗauko abincin in kai mata. Ka diba ga wannan abin mamaki. Kaga abincin mutum ba zai wuce shi ba. Kwarai da gaske ka sassauta ma kanka a cikin neman arziki, fa innar rizqa maqsumun wal hadithu madmumun. Ka sassauta ma kanka arziki, Allah ya riga ya raba shi, ko ka yi tsafi ko baka yi ba, Allah zai baka. Allah ka yayi mana damuwa. To ala ayi hal, waɗannan ƙwari tururuwa suna da al'amuran ban mamaki. Shi ma Annabi Sulaimanu yana da nasu abubuwan na ban mamaki, saboda ƙasaita da buwaya da girma da ƙarfin mulki da ya wata ran in ka duba cikin asbabun nuzul, Na Ayatul Kursi, in ka koma cikin Khazanatul Asrari na Imamu Tazali rahimahullah, ya ga mana cikin asbabun nuzul na Ayatul Kursi, sai ka mana wannan kisa na Annabi Sulaiman wajen faɗin Allah Alhayyul Qayyum. Yake cewa wata rana annabin Allah Sulaiman ya roki Allah, Allah, mulki ka bani mulki, to Allah ina roƙonka ka yadda ka ban dama in ciyar da duniya ko da na wata guda. Sai Allah ya ce ma Annabi Sulaiman, ai ba za ka iya ba. Sai ce Allah, to a taimake ni a ban na sati guda. Allah ya ce shi ma baka iya ba. Ya ce Allah, a taimake ni a ban na kwana 3. Allah ya ce mun baka, sai kai shirin abinci. To na fa Annabi Suleiman ya ci gaba da tara abinci. Ka san gidan Annabi Suleiman kullum akwai wata tukunya da ake ce da ita ƙudurun rafiya. Ita wannan tukunyar iska ka ɗaukar ta. In aka je buhuhuwan shinkafa ake zuba mata ciki. In aka zo tukunyar miya, yan tukanen miya da ake, kowace tukunyar miya karama ce, amma raƙumi ɗari ɗari ake jefa ciki, saboda jinnu ke aikin ba mutum ba. In aka zuba abincin a akwashi, kowane akwashi mutum dubu dubu suke kewaya masa, saboda ƙarfin mulki na Annabi Suleiman. Sai ya ce Allah, ka ban dama in ci da duniya. Allah ya ce na baka dama ka ci da ita na kwana 3. Annabi Suleiman sai da ya share shekara 3 yana tara abinci. A wata ruwaya yayi wato bayan ya share shekara 3 yana tara abinci a bakin teku yana kammalawa. Kasan Allah yana da halittu guda 1000, 600 suna cikin ruwa, 400 suna tudu. To na ruwan sun fi zama manya. An ci a halittun nan na ruwa, Annabi Suleimanu ya kammala, kafin ya bijiro a fara neman halittu da za su ci, sai Allah ya umarci halitta ɗaya cikin ruwa da ta fito, wallahi loma ɗaya ta da abincin kawai ta wuce. Annabi Suleimanu sai ya faɗi ya sujada ya ce tsarki ya tabbata gare ka ya Allah. Tashi kaga wannan aiki sai Allah kawai, a bar ma Allah aikin, a bar ma Allah, Allah kawai shi yake iyawa da bayan. A cikin asbabun nuzul na Ayatul Kursi ne Imam Tazali rahimahullah ya kawo faɗin Allahu la ilaha illa hu, Allahu la ilaha illa hu al hayyul qayyum. Yace shi kuma Annabi Musa ne faɗin Allah la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. To daidai wannan wurin sai shi Imamu rahimahullah yake cewa wata ran Annabi Musa yake tambayan Allah, wai Allah kana bacci kamar yadda muke dan kwantawa? Allah ya ce ma Annabi Musa, to ai da ina bacci da an rasa komi. Annabi Musa yayi mamaki, amma shine Allah ya jarraba Annabi Musa, aka umarce shi ya ɗauki wasu abubuwa masu fashewa a cikin tukunya ta ƙasa, aka haɗa ma Annabi Musa kayayyaki duk na fashewa ne. Allah ya ce ina son daga wuri kaza ka kai mun su wuri kaza. Annabi Musa an ɗora mai kayan nan, ya ɗaga ƙafa ta sai bacci ya ɗaukai. Ko da ya tashi tukunya ta yi yamma, Annabi Musa ya yi gabas, kwana ya kwatse. Can sai Annabi Musa ya falka, sai Allah ya ce ina kayan? Ya ce Ubangiji, kayan sun lalace. Allah ya ce to da zan yi bacci na saka ɗaya da duniya da lahira da ta salwanta. Don haka shine daga cikin wato buwayen Ubangiji, yana daga cikin sifan Allah la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Shine zaka ji malamai masu kirari ma Allah suna cewa ya man la yashghaluhu sam'un an sam'i, ya wanda jin muryan wani bai shagaltar da shi daga jin na wani. Kaga duk yawan halittun nan, amma Allah bai taba shagaltuwa da muryan wani ya kai ma wani ba. Kai, tsarki ya tabbata ga Allah, tsarki ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. To shine nan Allah yake cewa ma khalaqana as-samaa wal ard, ba mu halicci sammai da ƙasai ba, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakanin su, la'ibin dan wasa, ba mu yi wannan ba. Sai Allah ya ce law arna an nattakhidha lahu.
لو أردنا أن نتخذ لهوا لاتخذناه من لدنا، لاتخذناه من لدنا إنا كنا فاعلين. بل يدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون.
Barakallahu fiik. Allah ta'ala ya ce law ardna an nattakhidha lahaw, da dai ina nufin in riki wani abu dan wasa, ai ma yulhi bihi min zawjatin aw waladin. Wannan shine zaka ga Akasarin malaman tafsiri sun fassara shi. In ka diba cikin su Qurtubi, su Tafsirul Kabir, su Ibn Kathir, su Imam Tabari rahimahullah, su Kashaf, su Nazama Hashari rahimahullah, su ya Tawil na Shehu Abdullahi Gwandu da sauran manyan tafasir, duk sun fassara shi da cewa faɗin Allah law aradna an nattakhidha lahawan, da muna nufin mu riki duniya ko mu riki wani abu na wasa. Suka ce abin da ake nufi da wasa shine ka auri mata, ka auri mace, kaga za ta shagaltar da kai, kai ma za ka shagaltar da ita. Allah ya ce to da muna nufin law aradna, da muna nufin an nattakhidha lahawan, mu riki wani abu na wasa, sai ce min zawjatin aw waladin, ya ce la taqadnahu min ladunna. Yace to ai da mun riki abin daga wajen mu, ai min indina min al-huril ini wal mala'ika, da mun riki abin cikin yan matan hurul ini ko kuma cikin mala'iku. In kunna fa'ilin, in har za mu aikata haka, zalika wannan sai dai ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira, lakinna lam naf'alhu falam nuridhu. Allah ya ce ba mu taba aikata ba kuma ba za mu yi nufin mu aikata ba. Dan ya gaya mana wane ne shi, sai ce qul huwallahu ahad.
قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Barakallahu fiik. Sun tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wai shin shi Allah nan na zinare ne ko na azurfa ne? Sai Allah ya ce kul, ka gaya musu ya kai Annabi Muhammad, Allahu as-samad, Allah shine abin nufi da kowace buƙata. Lam yalid wa lam yulad, bai haihuwa ba a haife shi ba. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad, kuma babu wani ɗaya da yake tamkar Allah. Baka isa ka ce ga wani kamar Allah yake ba, babu shi. An gane wannan? Sai ya ce Allahu as-samad. Bari ba ku sirrin Allahu samad. Sirrin Allahu samad, malamai suka ce idan kana karanta Allahu samad, to Allah ba zai hana ka abincin da zaka ci da iyalinka ba har ka bar duniya. Duk bukatanka in ta yi nauyi, to ka ɗauki Allahu samad ka yi ta 90,000, ka roƙi Ubangiji ka samu wani abu ka yi sadaka da shi, wallahi sai bukatanka ta biya. Suka ce ko da mutum yana daga cikin shu'uman mutane, don daga cikin mutane akwai wanda duk addu'an da ya bai ganin biyan buƙata, ya rasa gane me ke damun. To an ce in jifa ta yi yawa ko kandun baka ta yi yawa ma mutum, ko zunubai, ma'asillahi in kasurat alaika, shi ma tasuddu alaika subulal Iliya. In saƙo yayi yawa, to duk yakan kawo ma ɗan adam wannan shu'umanci, ka yi ta yi kai tai ka gaba abin da ya canza. To ɗauki Allahu samad ka yi ta 90,000, ba sai rana ɗaya ba. Duk abin da ka yi, ka yi addu'a, ka tashi ka ƙirga har ka cika shi. In ka kammala ka yi sadaka, ka zura ma ikon Allah ido, ka ga abin da Allah zai maka. Za ka gano lallai Allah shine Allahu ɗin, kuma shine As-Samad, shine abin nufi da kowace irin buƙata. Da haka jama'a, kar mu yi wasa, mu fuskanci Allah kuma da gaske, musamman ga kwanaki 10 na ƙarshe, muna da damuwoyi mabambanta. To mu nemi biyan bukatunmu a wurin Allah. Allahu ya gazabu in tarakta su'alahu wa bani adama hina yas'alu ya gazabu. Da haka jama'a, mu riƙe wuta, kada mu ja da baya. Allah madaukakin sarki shi zai biya mana dukkan bukatu, domin shi Allah lahu minanun ne la yanqusu al-abdu adduha idza iktalafat bi sa'ilin al-masail. Allah ya ce da kowannen ku zai kaɗaita da buƙata, in biya mai gwargwado abin da ya kaso. Allah ya ce babu abin da ya tawaya a cikin taskokin da nake da shi. Da haka Allah shi ke da taskokin arziki, mu nemi arziki da biyan bukatunmu a wurin Allah. Allah ka biya mana bukatu. Na'am. Sai Allah subhanahu wataala ya ce bal naqdhifu bil haqqi, bari muna tunkuɗewa da gaskiya alal batil, bisa ga ƙarya. Ma'ana ita gaskiya ita ke mangare ƙarya. Fa yadda maguhu, sai ta tafiyar da ƙarya. Fa idza huwa zahiqun, ana nan suka ƙarya ta gushe, ai zahibun zahibun, wato ƙarya ta tafi. Walakumul wailu, azaba ta tabbata gare ku, al'azabu shadidu, azaba mai tsanani, mimma tasifun, daga abin da kuke siffanta Allah da shi, min az-zawjati wal walad, na daga cewa Allah yana da mata ko Allah yana da ɗa. Wanda duk ya siffanta ma Allah wannan, to wallahi ɗan wutan jahannama ne tutur, sai in ya tuba. In kan ya tuba, sai Allah ya ce inna Allah la yaghfiru.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء.
Barakallahu fiik. Allah ya ce inna Allah Ubangiji la yaghfiru an yushraka bihi, Allah bai gafara ga wanda ya shirka da shi. Wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, yana gafarta laifin da ba shirka ba ga wanda ya. To wannan maganan Allah ya faɗi ta ne ga wanda ya mutu bai tuba ba akan shirka. Wanda ya mutu yana shirka bai tuba ba, to Allah ba zai gafarta masa. Amma komi girman zunubinka, idan ka tuba kuma kai taubatan nasuha, to Allah zai karɓi tubanka. To ta yaya ake samun taubatan nasuha? Ya ayyuhal ladina amanu tubu ila Allah.
يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار.
Barakallahu fikum. A ƙarƙashin ya ayyuhal ladina amanu tubu ila Allah taubatan nasuha, Shehu Abdullahi Gwandu taqammadahu Allah bi rahmati yayi mana bayani game da falalan tuba a cikin littafin sa Kitabu Du'a wal Ijaba, littafin addu'a da samun biyan buƙata. Abin da yake cewa, sai kawo mana kissoshi mabambanta a cikin bayanonin da Shehu Abdullahi yake yi cewa idan zaka tuba ga Allah, to kai tsatsarkan tuba. Sai ba mu kisan wani mutum da ya zo gidan Sayyidina Ali bin Abi Talibin karramallahu wajaha, ya ce: "Ya amiral muminin, ya kai shugaban muminai, na zo wajenka in tuba saboda wani zunubi da nake aikatawa." Sai Sayyidina Ali ya ce: "Bima tatuba indi? Me kake yi ka zo zaka tuba a wajena?" Sai ce: "Ni na kasance wato mutum ne, babban sana'ata da aikina shine ginan kabari. Ina tona kabari, ina ɗauko likkafani in sayar in samu abin da na ci." Ka ji wata sana'a ta koma baya. Ya tona likkafani. To yanzu ko a yanzu yadin likkafani nawa yake? Yadin likkafani, ka tambayi Malam Shamulu. Yadin likkafani. Yadin likkafani aina ga bai da tsada. Na'am. To kaga yadin likkafani ko yanzu bai da tsada. Sai ya ce masa Sayyidina Ali shi sana'a ta kenan, ya tona makabarta, ya ɗauko yadin likafani ya je ya sayar. Ya ce masa Sayyidina Ali, abin mamaki, sai na tafi makabarta, wata yarinya ta rasu a anguwansu, marece yayi, sai ya tafi makabarta, da ya tona kabari kawai sai ya ɗauko likafaninta, sai ya bar ta tsirara a bakin kabari. Sai ya fito da mutum cikin kabari, in ya ɗauki likafani sai tafiya ta. Ya ɗauko likafanin sai ta miƙe ta ce: "Wai haq ya rajul, ala tastahayi min Allah?" Sai ce: "A ajaban laki yamra, ma kallamani ahadun min al-amwati ghayruk." Kawai yana ɗauke mata likafani ta ce: "Tir da kai, Allah wadaranka, ka zo ka ɗebe mun likafani tsakanin matattu, gashi kuma da kai aka yi sallar jana'iza ta, kuma Allah ya gafarta maka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda aka yi sallar jana'iza da shi ya daki gawa makabarta, Allah ya gafarta mai zunuban." Sai ce mata: "Wallahi sai na ji kamar ban taɓa yin aiki alheri ba a duniya." Zuciyar ta bushe, duk wannan abu da ta mai bai gudu ba. Sai ce mata: "To zan mai da ke cikin kabari, amma da Allah zan miki tambaya guda uku, ki amsa mun. Akwai wasu matsaloli da ke damuna, ina son ki amsa mun tambaya ta." Ta ce: "Ka yi sauri ka yi tambayar nan, kar bala'in ka zo ya shafe ni." Sai ce mata: "To a wannan sana'a da nake na tona kabari, nakan je in isko wasu, in na tona kabari sai in ga huskansu yana ya kallon yamma, alhali da aka sa mutum a kabari huskansa gabas ta kallo." Ta ce: "Na ji ɗaya." Ya ce: "Na biyu, sai in isko a kafanun bila a jasa, ga likafani cikin kabari amma ba jiki. Na uku kuma sai in isko jasadin bila a kafan, ga jiki amma ba likafani." Ya ce mata: "Waɗannan abubuwa guda uku su kaɗai nake so ki amsa mu." Ta ce masa: "To amma waɗanda kake samun su huskansu yana kallon yamma, fahumul ladina yashribuna al-khamra wa matu ala ghairi tauba, su ne masu shan giya har suka mutu ba su tuba ba. To sai Allah ya juyo da fuskan su kalli yamma, Allah ya kare." Ta ce masa: "Na biyu, wanda kake isko a kafanun bila ajsad, wanda kake isko likafani ko a kabari babu jiki." Ta ce: "Humul ladina ya'maluna amala qaumi Ludin wa matu ala ghairi tauba, su ne waɗanda suke aikata luwaɗi Kuma suka mutu ba su tuba ba. Allah ya mana kariya. Ai ba kuma ce ba kisa Imamu Suyuti ta fa'idantar da wannan cewa duk kuka ji an wurgo wannan katon dutse, menene? Dan luwaɗi ne ko mai maɗugo suka mutu aka kai jikin su can. To kaji wannan, sai ga wannan fatawan ta fito daga bakin wannan baiwar Allah. Ta ce wanda kake isko jasadun bila akafan, ga jiki amma ba likafani. Ta ce su ne waɗannan da suke zuwa bakin hanya suna wanka tsirara, ana kallon al'auransu, kuma suna miƙa al'auran al'umma na kallo. La'anallahu nazira wal Manzur. Allah ya la'anci masu kallon da wanda ake kallo. To shine in an sa su a kabari sai likafani ya ƙi kama jikinsu. Ta ce masa, ka ji wannan? Sai ce mata, na gode. Sai ya dawo mata da likafanin ta, ya naɗe ta, sai mai da cikin kabari. Bai tsaya ko ina ba sai gidan Sayyidina Ali. Lokacin shine Amirul Mu'minin. Yake ce masa, na zo wajen ka ne ina son in tuba, ka gaya mun shuruɗu tauba. Shine Sayyidina Ali ya gaya masa shuruɗu tauba, yadda Sheikh Abdurrahman al-Akhdari ya kawo mana manyan ka'idoji cikin littafin Akhdari. Shuruɗu tauba guda uku ne. Na farko, annadamu ala ma fata, wa niyyatu Allah ya'uda ila dhanbin fi ma baqiya alaihi min umrihi. Na uku shine wa an yatruka al-ma'asiya. Waɗannan su ne ƙa'idoji na tuba. Allah maɗauki sarki ka karɓi tubanmu. Allah ka yafe mana zunubanmu. Haka jama'a, wallahi mu tashi tsaye mu ta tuba. Dukkan mu nan babu wanda bai san laifin da yake ma Allah ba. Ko da a fili kana tsarkake kanka, amma kai ka san baka da tsarki. Ko da kai kana tsarkake kanka, amma kai ka san baka da wannan tsarkin. Don haka rufin asiri ne na Allah ka samu, to kar ka bari fa asirin kai tunu. Ubangiji subhanahu wataala in ya rufa ma bawa asiri ya rufu. Don haka jama'a, don Allah mu tashi tsaye da tuba ga Allah, musamman a wannan lokaci da ake karɓan addu'o'i. Allah Maɗaukakin sarki yana karɓan addu'o'in bayan shi. To jama'a, ga yanzu ku ba ku ga bara muka yi tafsiri a wannan makani, ga shi yau har Allah ya sa shekara ta sake dawo. Haka ne? Har Allah ya sa shekara ta sake dawo. Ku diba ku ga yadda lokaci muke tafiya, shekara har ta dawo. To irin wannan gudun da lokaci yake, wallahi jama'a, lokacin mu ne yake ta ɗebewa. Watan qaribu duniya amma wa nahnu kama nahnu. Ga duniya na ta karewa, amma mu muna nan kamar yadda muke, ba abin da ya canza, sai dai lissafi kawai. In kai ma'aikacin gwamnati ne, kullum lissafin ka wata fa yau kwana kaza. Yawa kai abin da kake ta kallo watan yayi sauri mana ya kare dan ka an so albashi. Baka tunanin cewa wannan watan fa tauye maka kwanaki yake. To iri-irin waɗannan al'amura al'amura ne da ya kamata mu tashi tsaye, mu yawaita istighfari, mu yawaita karatun Alqur'ani, mu yawaita sallolin nafila dare da rana, safiya da maraice, mu yawaita kusantar Allah a kowane lokaci muka samu kanmu. Wallahi in mun yi haka za mu ci riban wannan rayuwa ko mi kankantanta. Idan ko ba mu yi haka ba, to akwai matsala. Yanzu in mun ɗauki rayuwar su Sheikh Usman bin Fodio da malamansu da suka gabata da wanda suka biyo bayan su ma, sunan da muka ji sun bari, wallahi da kuɗi suka tara suka bari da yanzu an manta da su. Amma tsoron Allah suka yi, sai Allah ya wanzar da sunansu har alkiyama. Don haka mu ma in mu riƙe wannan, to muna fata kama ahsanallahu fi man mada kazalika yuhsinu fi man baqi. Abinda Allah ya yi mana gaban, wallahi kuma na bayan shi zai muku. Dan Allah guda ne. Abinda ya muku shi zai muku kuma. Don haka kar mu yi wasa a wajen kusantar Ubangiji subhanahu wataala. Kada mu yi wasa jama'a, mu tashi tsaye, musamman a wajen neman ilimi, musamman a wurin bauta ma Allah. Idan muka riƙe, mafi yawan matsala a yau waya ta zo ta ɗauke mana hankali gaba ɗaya. Mutum ya ga latsa waya, waya ya fi cin lokacinka akan bautan Allah. Surutun jaridu, abinda suka ɗebo, ka fi maimaita su fiye da maimaita karatun Alkur'ani a bakinka. Kaga wannan al'amari ne mai ban takaici, wanda wajibi ne jama'a mu tashi tsaye a matsayinmu na musulmi. Idan ba mu yi haka ba, wallahi tutan babu za mu tashi. Saboda daɗin me kake ji yanzu? Daɗin me kake ji don Allah? Menene kake ciki wanda bai lunka ba? Duk abin da kake kallo na tsadar rayuwa, wallahi ya lunka. To don haka tunda abubuwa komi a cikin tsanani ake, to koma a wurin Allah, shi adda sauƙi a duniya da kiyama. In ka koma ga Allah, sai Allah ya sahale maka komi. Allah maɗauki sarki ka sahale mana wannan rayuwa da abin da yake cikin ta. Allah ya ce fa idza huwa zahiqun, na'am, wa lakumul wailu mimma tasifun. Kalman wailun wato wadin ne fi jahannam, tata'awwaduna minhu jahannama kulla yawmin mi'ata marra. Shi wailun ɗin nan wani kogi ne a jahannama. Ita kanta jahannama Tana neman tsari daga wannan kogin a kullum so 100. To sai aka ce waɗanda suke siffanta ma Allah yana da mata, yana da ɗa, to cikin wannan tekun za a wurga su ciki. A azan Allah wa ajaran. Haka jama'a, mu tashi tsaye da neman tsarin Ubangiji subhanahu wa ta'ala daga fadawa cikin irin wannan wailun ɗin ta duniya da kuma ta lahira. Za mu takaita anan saboda yanayi na lokaci. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wataala abinda muka yi daidai Allah ya karɓa ya ba mu ladan shi, abinda muka yi akan kuskure kuma Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Wa aqulu ma aqulu wa astaghfirullah al-azim li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim.
Allah ya saka da ƙara bayani shi sunan Firdausi cikakken suna ne, sannan yana neman ƙarin bayani.
Yana so a mai ƙarin bayani sunan Firdausi cikakken suna ne. To sunan Firdausi cikakken suna ne ƙwarai da gaske, saboda ai cikin sunayen aljanna ne, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in za ku roki Allah aljanna, ku roke shi Firdausi. To sai aka yi iktibasin wancan suna zuwa ga wannan. An fahimta? Yana da kyau mutane su ƙara fahimta irin waɗannan sunaye su ake so a linki, ba suna abin da babu ba ko abin da bai da asali. Abin da duk bai da asali bai kamata ka sa suna kansa ba, amma abin da aka san abu ne mai asali yana da kuma dangane na albarka, irin sunayen annabawa, sunayen Allah, sunayen manzanni da sauransu, to waɗanda duk ana ƙoƙari a samu a sa don fatan a samu wannan albarka. Allah ka samu dace.
Wannan kuma ta ce, assalamu alaikum malam, barka da shan ruwa. Allah ya ƙara wa malam lafiya da ilimi, amin. Ya ce malam, ita ce wata jarabawa ta same ta ta jinnu, har ƙananta sun yi aure sun haihu, amma ita ba ta yi auren ba domin an ce aljani ke aurenta. Duk wanda ya zo neman aurenta, in dai ta ce tana son sa, to ba zai sake dawowa ba. Malami ne mafita?
To abinda an mafita shine muna addu'a Allah ya bata lafiya. Waɗannan matsaloli tabbas suna faruwa ga bayin Allah mabambanta. To gudunmawar da za mu bata a nan shine ta yi ƙoƙari ta samu ganyen tumfafiya, a rubuta Ayatul Kursi kafa ɗaya akan kowane ganye, sai a shanya ganyen ya bushe, kamar a samu ƙwaya 9 haka. In aka rubuta Ayatul Kursi aka shanya ganyen ya bushe, sai a dake. In an dake shi sai a zinkin hayaki da shi har ganyen ya ƙare. In Allah ya da jinnu su rabu da ita. Sarki ya raba ta da wannan, ya kuma raba dukkan musulmi daga irin wannan matsala. Insha Allah ta jarraba wannan, domin mun ba mutane da yawa sun jarraba kuma an gana tijan haka. Allah Ubangiji ka samu dace, Allah ka bata lafiya. Na'am.
Wannan kuma ta ce, assalamu alaikum malam, barka da shan ruwa. Don Allah malam, yi mai miji girki wajibi ne ko ba wajibi ba ne?
Allahu Akbar.
Tana tambaya game da yi ma miji girki wajibi ne ko ba wajibi ba ne. To yi ma miji girki wajibi ne. Ya kamata mutane su gane wannan, domin ita mace da ta gani duk lokacin da Allah maɗaukakin sarki ya ƙaddara miki zama ƙarƙashin miji, to abinda duk zai faranta ma miji rai ya waje baki shi. Lokacin da aka ce an ɗaura miki aure tsakaninki da miji, to yanzu fa ɗa'an da ake so ki masa yafi wanda za ki ma iyayenki. Dan yanzu da innanki da babanki ba su da iko a kanki kamar mijinki. Ina fata an fahimta. Mu kalli hadisin Zainab ibn Yazid al-Ansariya, Allah ya kare da ita. Wata rana a Madina suna zaune kawai sai matan ta ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta zo ta gaida Annabi, ta ce ya Rasulullahi, matan muhajiruna da ansaru sun aiko ni wajenka, sun ce in tambaye ka, Allah ne ya ce ai sallah biyar a yini, amma maza su je masallaci, mata su yi a ɗakunan su. Manzo Allah ya ce mata haka ne, Allah ne ya ce. Allah ne ya ce maza su je jihadi, mata su tsaya a gida. Manzo Allah ya ce Allah ne ya ce. Allah ne ya ce in mace ta yi aikin hajji shekara guda ta ɗauke faralinta, ba a so ta yi ta konkoma ba, amma shi namiji ana so duk shekara in ya samu dama ya koma. Annabi ya ce mata Allah ne ya ce. Ta yi ta tambayoyi, manzo Allah yana ce mata i Allah ne ta ce to mata sun aiko ni in gaya maka, wai su mata wani tanadi Allah ya musu? Manzo Allah ya ce tunda mata suke a duniya ba su taɓa magana mai hikima kamar wannan ba tunda suke. Sai annabi ya ce to ki gaya musu wannan tambaya da suka yi, duk matakin da namiji zai iya takawa Allah ya bashi, su mata Allah ya tattara musu shi ƙarƙashin abu guda, shine su yi da'a wa mazajen su. Karkashin wannan duk an tara musu komi gaba ɗaya. Don haka girki wajibi ne. Diyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ita ce Nana Fadima, Da aka kai ta gidan miji, hannayenta sai da suka kukumbura saboda daka da niƙa. Ta aiko ma manzon Allah a saye wata kuyanga a aika mata ta riƙa mata aiki. Annabi ya ce a'a, na fi son ki sha wuya a duniya da in kin mutu ki shiga aljanna. Duk macen da take mafarkin ta ji daɗi a duniya ta shiga aljanna, annabi ya ce ko kamshin aljanna ba za ta ji ba. Don haka ki yi haƙuri ki ci gaba da wannan. To kaga ba macen da ta kai Fadimatu daraja. Allah maɗaukakin sarki ka samu dace, kuma Allah ka yi mana muwafaqa. Anan ya kamata mu dakata. Abinda muka yi daidai Allah ya karɓa ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure kuma Allah maɗaukakin sarki ya fi mana. Wa aqulu ma aqulu, astaghfirullah al-azim li wa lakum, innahu huwal ghafurur rahim.